Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah wannan bawan Allah dai wanda muka yi cigiyar shi, to alhamdulillah mun samu ɗan uwan shi wajen mutum huɗu sun kira mu. To ɗaya daga cikin shi gashi ya zo zai tafi da shi, kuma mun mishi tambayoyi irin na shaida wanda ba mun ɗauke shi ba ne mun ba shi haka nan katsam. Yawwa, ya cika sharaɗoɗin mu kuma insha Allah alhamdulillah mun yi bincike, ɗan uwan shi ne shi ɗin ma kuma ya tabbatar da haka insha Allah. Kuma ga tsohon hoton shi ma wanda ya zo da shi daga can insha Allah. An rama, me yasa in ka ga irin mutum wanda kamar yana da taɓin hankali haka kake tattalin shi kar ya shiga hannun hukuma ko wasu 'yan daba?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu. Ni ba alaran ba ne, ma almajiri ne dan kolanku. Madalla, ina muku fatan alheri TV Dan Bare Bari. To madalla, dubun gaisuwa da fatan alheri. Allah ya ja zamanin ka kuma Allah ya tsare, Allah ya kare ka a shirin masu shiri. To godiya da muke mu da yanzu abin da za mu ci sai mu ce duk dai wanda ya ga kamar irin wannan ne abubuwa, akwai wasu abubuwan da ke damun mutane sartu na Libya wa'anda suke da su ba wani tunani ke gare su ba dogo. Da an ga mutum ko duk ɗaya aka ɗauke mu baki yana da lahiya bai da lafiya, ka san shi wanda bai da lahiya ya ga dama ya zo akasari ya zo ko ya leƙa haka ko shago ko wurin wata mota haka. Su kuma Balarabe in ya ga wani abu yana ga dama ya ce a wannan ne kawai yana lahiya lau.
Ɓarawo ne zai ce ko
Ya ce ai lahiya shi lau. To ka gani sai mishi hakunci irin nasu, hakunci na daidai da irin hankali nasu na Laraba. Ai Laraba ba hankali ba ke gare su cikakke, kowa ya sani duk wanda ke zuwa Libya.
Kuma akan iya kama su bayan an ba su kashin a kai su gidan kaso a rufe su ba tare da an komo wurin su ba har shekara da shekaru.
To
Tunda shi kuma bai da hankali, su kuma su ɗauke shi a matsayin mai hankali, ɓarawo ne kaza kaza.
To kaga akasari yana iya kasance haka. To shi yasa ka gani na kawo shi nan ne na aje shi, kwanan shi dai a wuri na kwanan shi 58 kenan, a wata 2 kwana 2 kaɗai ya rage mishi, amma masha Allah.
Kai idan muka dawo kai, wa sunan ka kai?
Sunana Asmana Yusuf.
Asmanu, me tsakaninka da shi wannan?
Wanga dan uwata na na jini.
To ya aka yi ya huta? Kun tafi wurin aiki ne ko kuma ya aka yi ya huta?
To wallahi ni ko da ni zaka ba shi ya fita. Dan ni saboda ka san ban jima da zakuwa da gida ba.
Ok, daga gida.
To mu a tunaninmu ma an kama shi. Ka gane? Saboda sai lokacin da mun ka ji sanarwa ga shekaran jiya, lokacin nan da kowa hankali ne tashi. Muka ce kenan ba shi ga hannu tunanin da muke yi. To lokacin nan na jiya ni kan kaina na tsinke daga aiki ni taho sanadiyar saboda in tai da shi.
Lokacin da kuka ga wannan sanarwa ya kuka ji?
Mun ji daɗi gaskiya. Kuma mun yi ma waɗanda suka tura hoto, mun yi musu godiya kuma mun ce Allah ya saka musu da
Musamman alheri. An rama. Musamman wanda ya riƙe
Eh, musamman Alaramma shi ma gaskiya mun jinjina Eh, lalle mun jinjina mai sosai da
Ha, almajiri dai alaramma ba ka saba da cewa almajiri.
Irin shawara zaka ba ma duk wani wanda ɗan uwan shi ya samu irin wa'annan ko kuma duk abu na taimako irin wannan, kaga yana da kyau ɗan uwanka in ya fita kana iya neman shi, to tunda yana hannunka wani irin matakai ya kamata mutane su ɗauka saboda irin wannan?
To gaskiya irin matakan da kamata a ɗauka gaskiya in ɗauka bai da lahiya, matakin da ya kamata na farko shine ka yi ƙoƙari ka tura shi gida. Shine mataki na farko. Kuma in baka samu tura shi ka riƙe shi matsayi har lokacin da ka samu hali A kula da shi ka tai da shi gida.
a kula da shi. In wurin aiki mutum zai je ya zo da shi a
Wurin aiki za ka je ka samu ikon da za ka tayar shi wurin aiki ku dawo lahiya. Tunda shi matsala ta ba irin wadda za a cewa kai tsoro ne na ko shi maka wata illa ba. To kaga mu nan na mun ka ji daɗi kuma mun kai ma Allah godiya.
Me suke tambayar ku idan suka kira ku ina?
Kullum suna tambayar mu labaruwa ne, mu mu ce gaskiya ba mu labari ne ko kila kama shi aka yi. Mu abin da muke ga musu kenan.
To jiya kun gaya musu?
Jiya mun ga musu cewa da gaskiya ba shi a hannu. Amma jiya labari ya zo muna mai daɗi gaskiya kuma inda wasu ba Allah suke Hausa 'yan uwanmu. To muka ce musu ga insha Allah za mu zo mu gane shi mu tai da shi. Ka ji ƙarshen bayanin mu kenan insha Allah.
Allah ya saka da Allah ya saka da
Amin. Kuma Allah ramma kai ma ina godiya sosai, Allah ya saka maka da alheri.
Buɗa insha Allah, muna godiya sosai insha Allah. Da kuma wanda mutanen da suka tuttura wannan saƙon ya kai ga inda muke so ya kai, to alhamdulillah mun gode ma Allah insha Allah. Muna so mutane duka su yi koyi akan irin yadda an rama yake yi insha Allah, kuma da idan mutum ya ga saƙo in dai na gaggawa ne yayi ƙoƙari kai yayi kiwiya, dan shi ma yana da lada a cikin insha Allah. Muna godiya sosai.
Alaikum salam.
Ana da dama.
Wallahi lafiya lau na.
To masha Allah.
Eh, lafiya lau.
Wallahi alhamdulillah. Wa sunanka kai?
Buba sunana.
Buba.
Eh.
Ok, me tsakaninka da shi wannan, ƙananka ne ko wanka ne?
Eh, wani shi yaro wannan da bai da lahiya. Sai ga ɗana na, kamar ɗan ɗan babba shi yana.
Eh.
To kuna tare da shi ne lokacin da ya fita ko kuma suna tare da wasu ne can?
A lokacin da ya fita dai shi a kwanci da muke, to amma kusa gare mu waɗanda suke kusa gare mu na suke. Awo, dan ba shi tare da mu. Daman sha zama inda muke, sai zama inda muke, sai koma inda suke. Na mutum ka sa abin gashi ko da ƙwaƙwalwa sai ta bugu, daman babu shi tare da mu ko ba.
To kamar kun zo ne wurin aiki da suka zo suka tada baya nan, ko kuma da dare ne ya fita kuna bacci ko kwa?
A'a, bai hita da dare ba, da rana ya tafiya ce, ko ba gaskiya ba. Shi gaskiya ita kawai ita saboda Allah tun da
To me yasa ba ku ɗauki mataki lokacin gashi dan uwanku ne a matsayin musulmi, ko da ba dan uwanku ba ne, yana da kyau idan hakan ya faru mutum kuna tare da shi kukan iya yi mishi ƙoƙari wannan, kuma gashi dan uwanku ne ba ku yi ba.
Haka nan na akwai wasan magana ta ka san shi mutum yanzu tun da shi ne yi duka in mutane suka yi shi ba mutum abin gashi duka in mutane suka yi shi wanda ka ƙoƙari shi ne za a ganin laifi ne, ko ba gaskiya ba.
To yanzu dai gashi insha Allah kenan yau zai shiga hannunku kenan insha Allah, kuma wani irin mataki za ku ɗauka don ku ga ya kai gida insha Allah?
To yanzu matakin da muka ɗauka ina nuna ne cewa yanzu sai mu yi ƙoƙari mu tattara kuɗi tun da wancan na ce mai jirgin banza ce jirgin banza sai ƙoƙari shi, ko ba gaskiya ba.
Ba?
Eh, ya ce min sai ƙoƙari shi. To ni yanzu tunanin da ni na ci kai. Eh, lalle kun yi muna ƙoƙari. To ni tunani so mu bar shi kafin sati mu zo mu ɗauko shi, sa'annan mun tattara kuɗi. Ni yanzu tunanin kai ina hita wannan ɗigo da abin da za mu sassar uwa ga jama'a, dole na iya an tsafa ko ne in kuma baka samu kuɗi.
Shi yanzu dai yanzu tunda dan uwanku ne gashi ya shiga hannunku kenan, shi yanzu alhamdulillah dama abin da ake so din kenan. Inda kamar a ce an nemi dangin su an rasa, to wannan sai a san irin yadda za a yi yayi ƙoƙarin da ya kai ya kamata ya tunda, amma yanzu kenan kun huto kun nuna dan uwanku ne, kuma dama kuma kun kwatanta kuna neman shi ko? To kenan tunda an samu kenan wannan wani fanni ne wanda ya kamata a gode ma Ubangiji, alhamdulillah, tunda ba wasu yan iska da suka kama shi suka rihe shi. Kasan akwai mahaukata da yawa wanda an kama an rihe a matsayin masu hankali kuma ana nan shekara da shekaru, ka gane. To ko kuma gashi kun same shi cikin sauƙi kenan, yana da kyau a ce yana kusa da ku.
A haka nuna wai ba lafiya na san dole na wai wa gani da nake ma dole na zan kusa da mu, tunda in ba dole na yanzu da muka jiya ai mu kanmu da muka jiya ka san abin da ya dace dole mu.
To shi yanzu wannan ba Allah da yayi wannan ƙoƙari, me zaka ce mishi?
A'a, wallahi dai yi ne godiya, ko ba gaskiya ba. Kuma Allah shi kara mi, Allah shi biya shi, dan ni bai iya biya ni, ko ba gaskiya ba.
Insha Allah. To kamar kuma wanda kamar irin hakan in ya faru da dan uwansu kamar tun da farko farko, me ya kamata su yi?
Su yi ƙoƙari su tura shi, ko ba gaskiya ba.
To masha Allah, muna godiya, muna godiya insha Allah.
Lalle Allah shi na iya biya, amma godiya wanda muka yi ne sai dai Allah ya biya shi, biya shi.
To mun gode, mun gode insha Allah.
Ko ba gaskiya ba.
Mun gode insha Allah.
Ko ba gaskiya da mu ya yi ƙoƙari wannan. Ƙoƙari duk wanda ya babu duk wanda ya sai dai Allah shi biya shi ƙoƙari da ya.
To mun gode insha Allah.
Sai mutum bai kai musulmi zai iya wanga ƙoƙari, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Sai in ka ga mutum ya yi wanga ƙoƙari sha da imanin nan.
Ya ce daɗin shi dai shi yanzu ya ce abin da yake tunawa da shi, ya ce duk lokacin sallah in yayi kuma masha Allah yana sallolin shi guda biyar. Ya ce wannan kaɗai ma, ya ce shi in ya tuna da shi wannan abin kaɗai ma ya ishe shi komai, ya ce.
Haka Allah to Alhamdulillah, Allah ƙara saka da alheri.
Insha Allah. Amin summa amin insha Allah, muna godiya.
Allah.